Suna tsaye da masu moto ko mai mota. Yadda mutane suke cinikin zina, kamar ana tallar ƙosho. An rataya shi, ka zo ka taya ka saida maka. Wannan duka mene ne? Munkar ne, abu ne wanda bai da kyau. Ya kamata a ce dukkan musulmi yana da kishi, yana kyamar wannan abu. Kuma ya kamata mutane su kai kuka inda za a huce musu takaicin irin wannan abubuwa, saboda wannan abun ganin shi banna ce, sannan kuma zai gurɓatar da al'umma. To, ka diba ka ga yadda ake shan ƙwaya, malam, yadda gwamnati tana ta ƙoƙari tun ƙarhinta ta kare wannan ƙofa, amma har yanzu bata cimma gurinta ba. Bata cimma gurinta ba har yanzu. Abin ya riga ya watsa cikin mutane. Ka diba yadda kake ga ake sai da giya, da yadda ake ba 'yan giya shago, mai shago, mai sai da giya sai a bashi shago don ya sai da giya. Bal irin wa'annan mutanen an yi son su ma, ta ake kuɗin haya suke ba da da kyau. To ai ba ku gani gudunmuwar da kuka kawo wurin gurɓatar da al'umma? Ba ka ga irin zunubin da za ka samu gobe kiyama? Ba ka san wuta mutum da wanda wannan abin wuta za ya ba, ko ba ka sha ba, da kai da wanda ya sha duka ɗaya ne. Allah ya ce, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa." Ku yi taimakekeniya akan abubuwa masu kyau, shine biyayya Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Duk wani mai ɓanna in ka kama mishi, da kai da shi duka ɗaya ne. Misali, mutum ne ya gina gida ya sa karuwa ciki. To duk wanda ya yi zina shi ma ana ba shi zunubin shi, kai da kake da gida. In mutum 1000 suka zo suka yi, sai an baka zunubi. Ka yi wuri ka ana sai da giya, duk mutumin da ya taho ya sha giya ko ya siya, sai an baka zunubi kamar shi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. To amma mu musulmai yanzu menene muke so? Kuɗi. Kamar wa ga kuɗi, kai a gabanka ka ga masu kuɗin da sun mutu, kuma kuɗin da suka yi kai har abada ba ka irin su, har abada ba ka irin su. Ina suke? Sun tayi. To musulmi ya kamata a ce yayi abin da zai amfane su lahira, ba rihin asirin duniya ba. Babu abin da ya bayyana zina da shaye-shaye sai dai son kuɗi. Su wa'anda suke ba da wurare son kuɗi suke. Su kuma mazinata su ma ba su jin tsada wuri sai su ba da don su samu biyan bukatarsu. To wallahi in ka wurin fasikai gashi nan ka gan su, abin ƙara haɓaka yake. Dan Allah, ɗan uwa musulmi, ka tai nan bayan aéroport, bayan sallar lisha, a ce gidanka zai ta yi tadara su kayi ɗan dare, ka je ka ga ikon Allah. Mu tuna da abin da ya faru ga California da sauransu. Abin da suke aikatawa can, mu ma nan wajen muna aikata irin shi. Duka menene? Sabo sabo ne. Kar ka ce dan su suna kafirai mu musulmai. A'a, duk wanda ya saba ma Allah, Allah sai ya kama shi. Am hasiba allazina ya'maluna sayyi'ati an yasbiquna sa'a ma yahkumun. Allah ce waɗanda suke aikata mummunan aiki suna zato shikenan mun ƙyale su, khalas, sun yi sun wuce, mun manta da su ne. Allah ce wannan hukunci bai yi ba, dole Allah sai ya kama. Am hasiba allazina ishtarahu sayyi'at an naj'alahum kallazina amanu wa amilus salihati sawa mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Allah ya ce waɗanda suke sa kansu cikin mugun aiki ko suke taimakawa akan saɓan Allah, Allah ya ce suna zato shi kenan mu mai da rayuwarsu da su da waɗanda suka yi aikin kirki daidai, da wanda bai shan giya da wanda yake shan giya su zo ɗaya, da wanda yake zina da wanda baya zina su zo ɗaya, da wanda ya yi gini ya ba karuwai suna haya ana zinace-zinace da wanda bai yi ba su zo ɗaya. Allah ce ba yi wannan hukunci ba a haka nan. Allah adali ne, sai ya bambanta mutane. To da yawa ‘yan uwa musulmi, ya kamata a ce muna faɗa da saɓon Allah. Duk wanda ya gane shi ya faɗa da shi, ka ƙi shi, saboda yin haka shine zaman lafiya.
Wallahi tallahi, babu ta yadda za a yi mutane su zauna lahiya matuƙar saɓa Allah ya bayyana. Wallahi babu ta yadda za a yi a zamna lafiya matuƙar saɓa Allah ya bayyana. Zinace zinace da shan giya da ƙwaya da sata, matuƙar wannan abubuwa saɓan Allah yana ta yi,